Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Ke tattaunawa akan al'amura musamman wanda ake ganin sun shafi al'umma. To za mu ɗauko ɗaya daga ciki yau, kuma kowa ya san cewar 'yan kwanakin baya an sami ƙwace-ƙwacen waya wanda yake jawo su kashe-kashe, wasu a ji musu ciwo domin ƙwacen waya. To sai gashi mu dai a nan Kano kuma mukan ɗan wayi gari kwana biyu da idan gwamnati ta je ta yi rusau, kuma haka har ila yau dai matasan nan sukan bi baya su kuma su rinƙa kwakkwashe kayayyakin al'umma wanda ko kuma in ce na hukuma, tunda guri nata ne kuma take ganin ya kamata ta rushe, watakila za ta yi wani abun na daban da shi wanda take ga wanda aka yi bai dace ba. To amma kuma daga baya sai a samu wasu ɓata gari sun je suna kwashe waɗannan kayayyaki, sukan ce wai ai ganima ce. Ni kuma dai a iya sanin mu a tarihi, ganima sai an yi yaƙi ake samun ganima. Ita ma kuma in an ɗiba ba kowa ne yake kwasar abin da ya ga dama ba. A'a, dole komai akwai shugaba, shugaba shine ita ce halattacciyar ganima. To zancen da za mu tattauna kenan tare da Dr. Ali Ado Siro a wannan shiri a yau, kuma kun san mun gaya muku suna yin nazari ne akan laifuka da kuma tsaro. To Dakta, dama mun kayi sallama. To ka ji shimfiɗa dai da na yi, abin da za mu tattauna kenan akai, me yake jawowa, me yasa irin waɗannan laifuffuka suke ƙaruwa a maimakon a ringa samun sauƙi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, da fatan mun waye gari lafiya. Hajiya, akwai abubuwa da dama da suke haddasa waɗannan abubuwan, amma dai bari mu koma mu ɗan kalli yadda yanayin garin yake. Kin san kusan kowace gwamnati tana zuwa da irin nata tsare-tsare. Idan gwamnati ta zo, an ce sarki goma zamani goma. Ita waccan gwamnati ta zo, ta yi abin da take ganin shine ya fi dacewa da irin tsarin mulkinta. Ta yi shekara 8, ta yi abubuwan da ta yi kuma ta tafi. Wannan gwamnati kuma da ta zo, Allah shine masani, ana yi ne saboda wani dalili, wani dalili ne yasa ake yi, saboda bambancin ra'ayi ne, bambancin siyasa ne, ko kuwa akwai wani abu tsakani wanda ya shiga na saɓani tsakanin waccan gwamnatin da wannan gwamnatin, ko misali tsakanin jagoran waccan gwamnatin da wannan, Allahu a'lam. Mu dai abin da za mu iya cewa a matsayinmu na mutanen gari shine an zo da tsare-tsare mabambanta juna. Wancan sun yi abin da suke ganin shine daidai, wannan kuma sun zo suna yin abin da su ma suke ganin shine daidai. To kuma kamar da ka yi faɗa cikin gabatarwarki, sai wasu mutane ɓata gari suke amfani da wannan damar suke zuwa suke wa mutane sata. Sata ko a ina, a kowace al'ada, a kowane yare, a kowane addini laifi ne a duniya. Ta duk da wani lokaci akan yi wa mutane uzuri. To amma dai a wannan ƙadamin babu wani dalili da za a yi wa mutum wani uzuri. Eh, kuma mutane ne suke shiga riga, masu laifi ne suke shiga rigar gwamnati. Idan gwamnati ta zo ta aiwatar da abin da take tunanin daidai ne a wurinta, ta tafi ko kuma tana nan ma, sai kawai a wannan mutane ɓata garin su zo su ɗebi kayan mutane. Har ma kamar ina saurara a cikin rediyo a Kano, na ga a kafafen yaɗa labarai cewa wai idan suna tunanin za a je guri kaza ma, tun kamun a je guri kaza sai su ɗebo makamai, sai su je. Su su riga malam shiga masallaci, suna jira kawai gwamnati ta zo, in an sa motar buge gini ana bugewa shikenan, dama su a shirye suke, shikenan sai su ɗebi kayan mutane. To gaskiya tun da wannan abun ya riga, ko in ce yana faruwa, bai ƙure, lokaci bai ƙure ba da ya kamata gwamnati ta ɗau mataki. Amma kamar yadda muka faɗa, ba wani abu ne ya janyo wannan abubuwan ba, kusan abubuwa guda biyu ne manya. Na farko dai akwai talauci da aka gada wa mutane, wanda koyaushe in na samu matsayi dan dama irin wannan nakan faɗa. Talauci a Najeriya, kowace ƙasa akwai talauci, ko a Saudi Arabia ko a America akwai talakawa.
Amma ba za a kwatanta su da irin talauci da ake ciki a Najeriya ba. Ni yanzu nakan faɗa koyaushe, idan an tambaye ni wace ƙasa ce Allah ya yi wa albarka ko ya arziki a duniya, zan ce wallahi Najeriya ce. Najeriya in dai ka san menene arziki ko kuma ka san menene ake nufi da arzikin ƙasa, Najeriya ba za ta wuce ta 10 ba a duniya gaba ɗaya duniyan nan a wanda suka fi kowa arziki. Amma Allah ya jarrabe mu, Allah ya haɗa mu da shugabanni marasa tsoron Allah, marasa tausayi, wanda ba su san abin da suke yi ba, wanda ba sa tunanin za ta tashi alƙiyama. Dan duk mutumin da yake tunanin za ta tashi alƙiyama, wataƙila ba zai aikata abin da yake aikatawa ba. Saboda haka dama akwai talaucin a ƙarƙashin ƙasa a ajiye, kusan kowane mutum yana jin zafinsa. A cikin mutum miliyan 200 da wani abu, ba za ka ɗauko mutum miliyan 1 a ciki ka ce wanda ba sa tunanin, that is 5% kenan ko? Ƙasa da 5%, ƙasa da kashi 5 daga cikin 100 a Najeriya gaba ɗaya. Ba za ka iya fito da su iya adadin wannan yawan. Kamar miliyan 5 kenan misali ko kusa da haka. Ka ce su ne suke jin daɗi a Najeriya, ba su kai wannan matsayin ba. Kusan kowa yana jin garin nan. Musamman yanzu da aka ce an cire tallafin man fetur, kin ga talaucin ƙaruwa i. Wa mutane suna tunanin me za su ci ma, abin da za su ci sau uku a rana. Wani ba ma sau uku yake tunani ba, guda ɗayan ma ba shi da shi. Zai fita ya je kuma bai samu ba. Sannan kuma akwai jahilci. Saboda wani ko zai mutu, Hajiya, wallahi ko zai mutu, in dai ya san wannan abun ba nasa ba ne, haram ne, wallahi ba zai ɗauka ya ci ba.
Ba zai ɗauka ba, tabbas.
Ya gwammace ya mutu ɗin saboda ya san bayan wannan rayuwa akwai wata rayuwar.
Ƙwarai.
Kuma ya san idan ya ɗau abun wani, insha Allahu idan an je wancan rayuwar, tunda ya yi yaƙini akwai ta, to Allah zai karɓi haƙƙin wani ya bashi. Kamar abin da ake ta faɗa mana addini a addinance cewa idan kana da matsala da mutum ko kuma ka ci haƙƙinsa, ka yi ƙoƙari ku sasanta tun daga duniya. In an je lahira ba magana sasantawa za a yi ba fa, magana kawai ka karɓi haƙƙin wane ne a mayar masa da wannan haƙƙinsa.
Karɓa haƙƙi.
Kin ga jahilcin nan da talaucin nan shi yasa iyaye ma ba sa iya controlling 'ya'yansu, ba sa iya gaya musu ji ko su bari. Saboda ko uba ko uwa in da ya san yaron nan idan ya fita, ko da ko mai wani irin talauci yake ciki, ya san cewa idan ya fita za a iya samun matsala domin jami'an tsaro za su iya kama su, ko kuma za a iya kamar jiya na ji aka a rediyo cewa a yara da masu ɗebo irin wannan ganimar sun fito da gudu sun ɗebo wannan ganimar, wata mota ta taho da gudu ta taka wani.
Subhanallahi.
Ta taka shi take kuma ya mutu. Kuma yaron nan ai baligi ne. Yanzu ka je ka yo sata.
To.
Ka fito an buge ka.
Ka mutu.
Kana matashi. To kuma ga manzon Allah ya ce kowa za a tashe shi akan abin da ya mutu yanayi.
Sosai, sosai. Subhanallah.
Me zai faru kenan idan aka wayi gari an tashe ka a filin alƙiyama da kayan wani ka sato?
Kayan wani.
Shi kuma wannan wanda ka sato mai kayan shi ma yana filin alƙiyama, kana tunanin zai yafe ma? To abin da ake ta nuna matasan kenan, su duwar irin wannan rayuwar sun ƙi ji. Kuma iyayensu kamar yadda na faɗa ba sa iya controlling ɗinsa, ba za su iya gaya musu ji ba. Yanzu ko fa ko ɗanka baya laifi, Hajiya, in dai baka da ƙarfin tattalin arziki ba zai nema kai masa wani abu ba ko ka yaye masa wata matsala tasa ba. To insha Allahu ta'ala ba dole ne ya ji magana ka ba.
Ƙwarai.
Ba za ka bashi abinci ba, ka bashi abinci ba ko abin sha ko sutura ko ka biya masa kuɗin makaranta ba.
Kuɗin makaranta.
To kai a matsayinka na uban sa menene kai?
Me hujjarka?
Ba sai wala menene hujjarka na yi masa magana?
Ba.
Dole sai ka samu yaro mai tsananin nutsuwa da tarbiyya da tsoron Allah. Sannan zai saurari magana ka matsayinka na uwa fa ko uba. To su ma iyayen yaran sun fi ƙarfin su, ba da suka iya da su, kuma mafi yawancin lokuta ma lokacin da yaran suke fitowa ba a sani ba, su zo su aikata abin da za su aikata. Kai kana zaune uba ko uwa zaka ga yaro yana riƙe wayar 20,000, 30,000 ko sama da haka ma. Kai kuma baka san abin da yake yi ba, ba a sanin ka bai sana'a. Wataƙila ma makarantar ya kasa ci gaba saboda talaucin, babu abin da za a biya mai kuɗin makaranta. Inda kusan gwamnati ta janye hannunta akan komai. Ba abin take wa kowa, kowa shi yake yi, ruwan da zaka sha kai zaka nema, wutar lantarki kai zaka nema, kuɗin makaranta kai zaka biya, ilimi kai zaka siya, lafiya kai zaka siya.
Kai za ka nema, wuta kai za ka nema, kuɗin duk komai, lafiya.
Ba ma magana abin hawa ake ba, wanda shi wannan ya zama luxury, ya zama kamar wani abu ne na jin daɗi misali.
A sosai.
Saboda haka komai da ka sani na wanda yake matsalar rayuwarka ce kai zaka nema, ba abin da gwamnati take maka. Abin da gwamnati take maka kawai shine idan an tashi za a yi zaɓe ta zo ta kama ƙarya da gaskiya ka je ka zaɓe ta.
Ka je ka yi zaɓe.
Eh, a yi burin burin kawai a ce wane ya ƙara ci ko wane ya zo mulki. Shi kenan abin da suke yi maka. So kin ga a taƙaice da duk wannan bayanin da muka koro, abubuwan nan guda biyu su za mu tsaya a kai. Talauci da jahilci su ne suka haddasa abin da waɗannan yaran suke yi.
Talauci.
Matuƙar kuma ba a yi maganin waɗannan abubuwan ba ko kuma an taka abin birki, to akwai matsala.
To ai ina ga jahilcin ma da shi ya kamata mu fara magana, saboda in dai mutum ya jahilci abubuwa, to in dai har ka jahilci abubuwa dama, to a nan sauran abubuwan ma ko meye yake biyo baya. Talauci babban masifa ce.
Haka ne.
To.
Hajiya, ai talauci
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.